Shin ko kun san cewa istimna'i na haifar da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam? Alhamdulillah, kuna tare da shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine Center. Godiya ta tabbata ga Allah da ya bamu ikon gano ingantaccen maganin nan na istimna'i mai suna Alfa'ida Masturbation Flusher. Alfa'ida Masturbation Flusher ita ce maganin istimna'i ɗaya tilo wacce ta shahara a faɗin duniya wajen magance dukkanin illoli da istimna'i ya haifar, insha Allah. Istimna'i yana da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Aikata istimna'i yana jawo barazana ga lafiyar ma'aurata har ma da na matasa a wannan lokaci. Mecece istimna'i? Sannan wace irin illoli ne istimna'i ke haifarwa? Istimna'i shine biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da al'aura. Ga kaɗan daga cikin illoli da istimna'i ke haifarwa a jikin ɗan adam. Yana sa tsinkewar ruwan mani, wato low sperm count. Yana sa yawan mantuwa, yana taɓa lafiyar jijiyoyin idanu, yana sa ƙanƙancewar gaba, rashin ƙarfi na mazakuta, yana sa saurin inzali yayin saduwa, yana sa rashin ƙarfi na mazakuta, yana sa bugun zuciya mai tsanani, yana sa rashin haihuwa, yana saka ciwon kai mai tsanani, yana saka ciwon ƙashin baya, yana hana samun natsuwa, yana sa taɓin ƙwaƙwalwa, yana jawo illoli wa jijiyoyin al'aura, sannan istimna'i yana sa rama. Wannan magani na Alfa'ida Masturbation Flusher zai magance dukkanin waɗannan matsaloli cikin kwana 20 kacal da izinin Allah. Cibiyar Alfa'ida ba ta tsaya a nan ba, tana ba da ingantaccen maganin HIV, wanda mukan karɓar rabin kuɗin magani na HIV, bayan an warke sai a ba da rabin kuɗin bisa amana. Muna ba da maganin cutar sikila, cutar siga da ma ciwon hanta. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke garin Kano, Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. A garin Gombe za ku same mu a Alhaji Yara Plaza, shago mai namba 39. A garin Maiduguri muna da agent. Ina mutanenmu da ke ƙasar Nijar, za ku sami ma'aikatanmu a garin Maradi, haka za ku sami ma'aikatanmu a garin Difa da ma garin Agadas.
Oh, London City.
I need a team of people dedicated to what it is we're doing. And if you can do that, then moving forward, you make a lot of money together.
You don't have to worry. I promise you, you will be happy having the deal with us.
So you can go through it, and then if everything is okay, then you sign.
After the success of Yahoo Boy Season 1, USB Entertainment Nigeria Limited bounced back with another unfold story, Yahoo Boy Season 2.
Ba za a yi da ni ba, ni ba da ni ba, ba na san fatara. Ni ba da ni ba, ni da talauci ko da kwai tazara.
Watsa nairori, zuba nairori, mu ne ƙarshen zance. A adona na saka zinari, ni dai fitila ce.
Yahoo, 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 yahoo boy yahoo.
Duk abin da za a zalunci al'umma, to babu hannuna a ciki. In ma ka biya ma'aikatan fenshon kuɗinsu ko kuma mu haɗu da kai a kotu.
A taimaka a kashe kes ɗin nan.
Ka yi maza ka ɗauki kuɗin nan ka fita daga nan.
A yau muna cikin matuƙar farin ciki. Guys, let's make it us.
Meet Abdul, aka Soldier Boy, a young hustler with a big dream and even bigger ambitions. From the shadow of internet, he rises as the famous scammer in terms of Yahoo Boy.
Ni ne mai gidan masu gida, kin ga talauci ma ban san shi ba. Malam koma gida, ni kaɗai ke ka ba lokaci.
Kamar yadda bincike ya nuna, a wannan bankin Alhaji Hassan yake da akawun da aka yi masa damfara.
Duk wanda ka ji ya kira ka a waya ya ce daga banki kaza ne, muna buƙatar details ɗinka, ƙarya yake.
Kana nufin sun fi ku ƙwarewa kenan?
Ba haka bane.
Gashi abin da kake faɗa? Ɓarawo ya fi jami'in tsaro ƙwarewa a sha'anin aiki?
Baka ji ba?
Lala, ki yi haƙuri, sauri nake yi. Ko kina son rage miki hanya ne?
Kar ka manta wannan yarinya 'yar kunama ce.
Kai ya bakinka.
Me yake faruwa ne?
Kashe kanshi zai yi wai akan mace.
Abin da ganin zai iya miki.
Waɗannan abubuwan sun yi yawa.
Ba abu ne mai sauƙi kama su.
Muna iya bakin ƙoƙarinmu, su ma suna ƙara ƙaimi.
Shikenan sai a haɗa baki da shi a damfare shi.
Ya kuna neman ku maida min gida ya zama kamar gidan maguzawa.
Ita ma gidan ubanta ne, babu abin da kika ɗara ta da shi.
Shi ma fa Shamsu ɗanki ne.
Ni yaushe na haifi ɓarawo?
Da ya san wani abu da ya faru.
Yahoo Boy Season 2.
Domin yanzu ne lokacin da ya kamata a ce ka yi aure.
Gaskiya ina matuƙar ƙaunar Aliya.
Zan iya aura ma kowa, amma ba zan aura ma Aliya ba.
Shi fa neman aure ba a yin shi da garaje, Ado.
Ka ɗauki 'yarsa ka ba da aurenta a matsayin biyan bashi.
Mutane yanzu ba abin da ba za su iya yi ba akan kuɗi.
Amma haka Allah ya kaddara. Ina miki fatan alkhairi, ƙawata.
Haba Saudi, ki bari ki ga tafiya na ma tukunna mana.
Aliya, ba zan iya ba.
Dai ana maganan kyau.
Dama ka saba zolaya ta.
Kin kasa bambance tsakanin zolaya da gaskiya.
Yanzu lokaci ne wanda gwamnati take raba tallafi. Mu creating namu website ɗin mana. A lokacin kafin mutane su farga, mu kuma mun riga mun tattara 'yan kuɗaɗen.
Na kwakwalwanka ta fara ja.
Yahoo Boy. Story Usman Soja Boy. Produced by Musti Fashion and directed by Hassan Giggs.
A cikin dubbannin mutane zaki min wulakanci?
So what?
Joy, please.
Yahoo Boy Season 2.
Kawai shiga tashar Soja Boy YouTube channel, ku yi subscribing gami da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun fara ɗora wannan shiri. Yahoo Boy.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah.
Ina jinka.
Tafiya zan yi. Tafiya kuma domin ki. Shi yasa na zo na gaya miki.
Saboda ni kuma? Ban gane ba, ina zaka?
Idan na ce ina son aure ka, ka maida ni ƙauyenmu domin a yi auren, za ka yadda? Zan sake nana da tambaya da. Idan na ce ina son ka aure ni, kuma ka maida ni ƙauyenmu domin ka nemi aure na, za ka yi hakan?
Ƙwarai da gaske zan yi hakan.
Da gaske?
Ba ni da wani buri da ya wuce in aure ki. Kin ga kuwa idan hakan ya faru, yanzu yanzun nan ki tashi kawai mu tafi.
Gaskiya kana so na da yawa. Amma baka tunanin ko ƙarya nake maka da wannan maganar da na yi?
Kwata-kwata ban yi tunanin hakan ba.
Ai shi mai da kike gani kamar ƙarya ne. Idan har ka zuba mai akan ruwa yana fita daban. Saboda haka a fuskanki kwata-kwata ban ga ƙarya ba. Idan ma ƙarya kike yi, a cikin zuciyata na gamsu da magananki.
Da gaske dai kana so na da yawa.
Lallai ina son ki, so wanda ba taɓa yi maki irinsa ba. Wannan dalilin ne ya sa na killace ki a gidan nan. Ban bari kowa ya zo kusa da ke ba, wanda ya sa har nake aikata abubuwan da ba su dace ba.
Ina son ka, ina son ka, ina son ka. A zaman da na yi da kai, na gane cewa kai ba azzalumi ba ne, kai mutumin kirki ne. Duk wanda ya ɓata min rai ko ya nuna mini yatsa, kana masa hukunci daidai da abin da ya yi. Sannan kuma ko na minti ɗaya baka yi tunanin ka cutar da ni ba ko ka keta mini haddi, face ma ƙoƙarin neman soyayya ta da kake. Na gode.
Allah sa a cikin zuciyanki baki ji kin bani dama ba ne don saboda kina ganin abin da ya dace kenan da ni.
Ko kaɗan. Na baka dama ne saboda duk a cikin mutanen da Ladidi ta gani babu wanda ya cancanci soyayyanta kalanka. Ka cancanci soyayya ta ce, shi yasa na da cewa zan aure ka.
Wannan kalaman naki da kika furta min sun wadatar da ni. Ko da a ce ina da wata shakka a cikin zuciyana, to tabbas kin riga kin warware komai a cikin zuciyana. Saboda haka ki tashi kawai mu tafi.
To ai ni yanzu a shirye nake, sai dai in tashi in je in kwaso kayan da ka kawo min sai mu tafi.
A'a, ba kya buƙatan su. Ki dai je ki ɗauki abubuwan da kike so. Yanzu muna barin nan wurin boutique kawai za mu tafi. Ki je ki ɗauki duk abubuwan da kike so.
Gaskiya ka yi yawa a raina.
Ai Ladidi, kina da girma mai yawa a zuciyata.
Wace ce wannan? Dama da wata za mu yi tafiyan ne?
Ranka ya daɗe, barka da yau.
Ina so ki shirya, za mu yi wata tafiya da ke yanzu.
Yanzu fa?
Yanzu yanzu kuwa.
Shi kenan sa, yanda ka ce haka za a yi sa. Sannan tafiyar ta dawowa ce yau ko kuma?
Insha Allahu yau ɗin nan za mu dawo.
In je gida kenan in shirya.
Ki shirya, yanzu nan zan zo in ɗauke ki. Thank you. Na gode.
Wace ce kai kira haka? Da wata za mu yi tafiyan ne?
Ƙwarai kuwa, da wata za mu je gidanku. Saboda ya zama cewa a inda kike ba namiji kaɗai ba ne, har da mace.
Haka ne, gaskiya ka yi tunani mai kyau. Bayan sona da kake har ƙoƙarin kare min mutunci kake. Oh.
Har yanzu kunnuwana suna so su saurari abin da za ka ce kuma ka yi shiru.
Zuciyata ta kasa harhaɗa kalaman da za ta turo bakina don furta miki.
Ka faɗa ko meye, in dai ba maganar Ladidi ba ce zan yi na'am da ita ko mece ce.
Ya shafe ta.
To ai ba ma buƙatar mu tattauna wannan maganar saboda abin da ka sani ne, ni ma na sani. Me yasa za mu yi magana a kai?
Kada ki juya maganar ta wani siffa saɓanin yadda yake daidai. Ki tsaya ki saurare ni, sannan ki fahimci ni yadda ya dace.
Lallai Usama, yau ni kake neman alfarma a wurina ko? Ko da yake ban yi mamaki ba. Ko da yake magana ce da ta shafa Ladidi ko?
Ba saboda haka ba ne. Ina so ki bani dama.
Ina sauraron ka.
Duk wani abu da ya shafi Ladidi, na riga na kawar da shi.
Ka san me kake cewa kuwa?
Idan ta tambaye ka, ka sanar da ita cewa ka yi nadaman duka abin da ka aikata mata, wanda zuciyanka ne ba laifinka ba. Amma a yanzu ka gane kuskuren da ya sa ka aikata mata haka.
Shi ne dalilin da ya sa ina kallon ki da mamaki. Me yasa kike in gaya mata haka?
Za ta yi mamaki sosai domin abu ne mai wahala kowa ya yarda da kai a haka. Saboda haka ne zai sa ta saurare ka. Idan akwai wani abu na jin haushinka ko ta haƙura da kai, wannan ne zai farfaɗo da kai. Na san kana son Ladidi har yanzu, amma kai da kanka ka sani idan aka ajiye Ladidi da Raliya a ma'auni, Raliya ta yi wa Ladidi nisa ta kowane fanni na rayuwa, haka ne?
Haka ne. Ni kina ina mamakin yadda nake son Ladidi, duk da irin rashin tabbas daban da shi a kanta.
Ba kai ke son Ladidi ba, zuciyanka ne. Irina da sauran 'yan matanka da ka yaudara, mu ne kake so ba zuciyanka ba.
Kin ga, ba wannan magana muke yi ba.
Amma me yasa baka so in faɗa gaskiya?
Ki haƙuri.
Wa ya faɗa maka ban haƙura ba? Inda a ce ban haƙura ba da zan taimake ka?
Me yasa kike taimako na?
Ban sani ba.
Amma dai ka yi ƙoƙarin gamsar da ita, shi ne zai sa ta tafi da kewanka. Ka san an ce ba ka ganin laifin wanda kake so a lokacin da kake ganiyan son shi, haka ne?
Amma to wace koya maki wayo ne?
Soyayyanka.
Daman har yanzu kana so na, Usama? Me yasa ka bar ni? Me yasa ka guje ni da dogon tunani?
Shi yasa nake so na faɗa miki. Na yi nadama. Kuma ba na ƙirƙiri wannan abubuwan ne domin in burge ki ko kuma in janyo hankalinki.
Wallahi Usama, ko da ba gaskiya kake faɗa min ba, na yarda da kai. Kuma wannan maganar da kake gaya min ta faranta min rai fiye da yadda kake tunani.
Ina so in gaya miki cewa daga wannan magana duk wani motsi na zan yi shi ne a ƙarshen umarnin soyayyanki.
Usama.
Kowane sakamako kika samu, dan Allah kai ɓata miki rai.
Wallahi Usama, ba na gane abin da kake cewa saboda farin cikin da nake ciki da daɗin da nake ji. Amma me kake so ka ce min, ina za ka je?
Zan yi tafiya.
Tafiya zuwa ina ba?
Kada ki damu.
Usama, don Allah ina za ka je? Sai da na dawo ina marmarin ganinka, za ka tafi ka bar ni? Ka faɗa min don Allah ina za ka tafi?
Ba za ki ji inda zan je ba. Domin ba ki karya min gwiwa. Amma duk inda zan je, ki sani cewa zan je ne domin neman yaƙin soyayyanki.
Ina kenan?
Kin yarda da ni?
Ina so in yarda da kai.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi zaka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki dawo insha Allah.
Ye alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau. Kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi?
Ki ga cewa duk inda zan je ba waje ba ne inda zan rasa ki. Dan Allah ki jira ni. Zan zo miki sakamako mai kyau.
Usama! Usama! Usama!
Alamu sun nuna ka riga ka yi shukan da nake tsammanin za ka shuka.
Kin ce idan na dawo ranta zai ɓaci. Gashi har yanzu ba san dalilin ɓacin ranta ba.
Na faɗa maka zan taya ka yaƙi, amma ba zan siya maka takobi da bindigan da za ka yi yaƙi ba. Mafarauci na buƙatar a kai shi dajin da ke wadace da namomin daji. Ƙwarewarsa ne za ta kama masa iya adadin abin da ya iya kamawa.
Bari dan in shiru.
Dalili?
In dai ke ce, ba na tunanin cewa ke gaya min abin da ke so in sani.
Idan ban faɗa maka abin da kake son sani ba, zan yi maka sanadiyyar samun abin da kake so. Wanne ya fi cancanta?
Zainab, ke dai ba haƙuri ki.
Saboda ba a fi ni gaskiya ba.
Haka ke gani?
Haka ne ma.
Ok, mu bar wannan magana.
An batta, yanzu wanne kake so mu tattauna a kai?
Akwai abubuwa da yawa.
Za ka iya dunƙule su ko kuma ka faɗe su ɗaya bayan ɗaya.
Bari mu ga garin Siraliya, unguwar Siraliya, mahaifin Raliya, yadda zan fara, inda zan sauka da kuma me zan yi.
Kada ka yi tsammanin samun guda ɗaya daga ciki.
Kamar wanne fa?
Kowanne, ka cire ɗaya daga ciki za ka samu amsoshin sauran.
To ɗaya kuma me zai cinye shi?
Ra'ayi.
Ke dai ba za ki canza ba.
Yaushe ka taɓa ganin malami ya faɗa wa ɗalibinsa amsa ga baki ɗaya? Dole kai ma ka nemi ko da guda ɗaya ne da kanka.
Ke dai ba za ki canza ba.
Ai a san mutum a san cinikinsa.
To kin ga ina za mu je yanzu?
Tasha.
Mai gida mun zo.
Barka da zuwa Hajiya. An zaka lahiya.
Barka dai. Ya dawo ne?
A ba ku yi ba.
Idan da mun yi waya zan tambaye ka ya dawo ne?
Allah shi baki haƙuri.
Ga wannan.
Me za a yi?
Ban kayana.
To na gode. Allah shi saka da alheri Hajiya. Doguwa mai dogon gashi. Allah shi saka da alheri Hajiya. Na gode, na gode.
Amin.
Allah shi kara arziki.
Amin.
Ba aka shiga ɗan muro ba shege. Ma illa. Ɗan muro ba aka shiga ɗan uban.
Ya kamata na sanar ma da mijinta abin da na sani kuwa? Ya kamata na faɗa mai abin da na sani game da fitanta kuwa? Ai ba budurwata ba ce Ladidi. Idan da ita ce, ba zan yarda ba. Idan kuma na zo na sanar da shi, hakan kuma ya zama matsala shi da ita. Kai, na kuma zama azzalumi.
Mai gida magana fa nake.
Kai, yi haƙuri da Allah. Ya nawa ne kuɗinka?
400.
Ka je da canjin.
A na gode.
Wannan wani irin wulaƙanci ne.
Ku yi haƙuri da Allah.
Ba ni kamata ka ba haƙuri ba. Oga Nafsu ne kamata ka ba haƙuri. Tun ɗazu ya tsaya ke jiranka a nan. Kuma kai ka san bai kamata ce tsaya na ta jiranka ba. Ka kiyaye ko dan gaba.
Ka yi haƙuri.
A tunaninka haƙuri shine solution?
Amma dai nake ganin tunda dai ya riga ya ba da haƙuri, ai ya kamata haƙura ko?
To ai ni ban ma ga dalilin faɗan Wamba ba tunda ban ce masa na yi fushi ba.
Oga ba haka ba ne. Na san ka kana da kawaici.
Wa yake da kawaicin? Wannan?
Kana dai so ka ce ban da kawaici kenan.
A'a, ya fa yi gabas kayi yamma.
Kana da matsala.
Matsala ta me?
Oho. Da gaske Wamba ban yi fushi ba. Kawai dai in ma abin da ya yi bai kyauta ba, kawai jiran da ya bari muka yi. Kuma zaman da muka yi mun tattauna wasu abubuwa masu muhimmanci ko?
Ka yi haƙuri oga, wallahi wani ɗan uzuri ne ya ɗan tsaida ni. Amma insha Allah haka ba zai ƙara faruwa ba.
To da fatan dai an kammala komai.
Eh, na kammala.
Wannan wani taro ne da nake sa ran insha Allah zai faru nan da kwana 3.
Kwana 3 maranka ya daɗe?
Eh, kwana 3.
Kuma taro ne mai mahimmanci. Mu ma ka shi yasa ban kira ka na ce ka je ba, saboda ya zo mana mu ma a ƙurarren lokaci ne. Kuma taro ne da kai kaɗai ne Bahaushe da za ka fara zuwa irinsa. Mu ma dai mun samu shiga samun taron ne saboda shige-shigen da ba sai mun faɗa maka yadda aka yi ba.
Masha Allah. Gaskiya na ji daɗin ganin wannan takardansa. Muna godiya sosai sa.
To ba komai. Insha Allah za a yi duk abin da ya dace. Kuma za mu yi da yadda za mu yi, ba za mu bari wannan daman ya wuce mu ba insha Allah.
Masha Allah. Wamba, sai ka tafi da shi saboda na lura kai ɗin kamar allura ne a wurin na Ladidi.
Yes sir.
To yaya? To ni ba bari za mu wuce ko?
Ina kike ne kyakkyawa, zo ki ɗeban kewa da sanki nake yin.
Yusuf, kawunka ne dan Bature. Ana so maka manta da ni ba ko?
Ban gane ba. Amma dai da Yusuf kake magana na Ladidi.
Duk da yake lokacin da na bar garin kana ƙarami, amma dai ba za ka manta da sunan ɗan Bature ba ko?
Kwarai kuwa na san sunan Baba Bature?
Kaga duk inda kake lalle lalle gobe ka zo, ina son in ganka.
Gobe kuma?
Kwarai kuwa. Ba na son jin wata magana, wannan kuma kai ta shafa. Yaya?
Na'am.
Kar ki damu. Wannan auren in Allah ya so yarda kamar an yi shi an gama.
Wannan haka ne Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Al-Yusra mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne Al-Yusra sabunta rabo.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi?
Alhamdulillah. Ni ka san ya rena ni. Amma kai ba zai wasa da maganar ka ba. Dan can uwa. Ya ce yana nan tafa ko?
Inna lillahi. Menene mafita?
Dan ƙari.
Zuciyata tana sanar da ni kamar kana da wani ƙwaƙwaran dalili da ya sa ka tura na Ladidi wannan wasan.
Komai ai yana da dalilin yinsa.
Ba irin wannan ba.
Kowane dama da irin kalan nasa dalilin.
Look, kana da wani dalili mai tushe a ƙarƙashin wannan.
Me kake tunani? Dama ka sanar da ni, wataƙila zan iya fahimta. Ka san komai wani lokacin sai an fahimtar da kai zaka iya ganewa.
Ka sama masa wannan wasan ne ba don kuma ba saboda ka samar masa da busy a 'yan kwanakin nan.
Amma zai amfanar?
Eh, zai amfanar.
Ko da ko ba da manufar da kake ba, amma dai na tabbatar da zai amfanar ta wani ɓangaren.
Good. Kana ji? Da gaske ne. Na sama masa wannan abin ne saboda in nesanta shi da Minal.
To dalili?
Gaskiya da gaske ne ina sane na tura ta, kuma saboda har yanzu ban fara jin zan iya haƙura da ita ba. Idan zan yi so da gaske nake yin so, Adam. Shi yasa zan yi duk abin da zan yi, zan bi kowace hanya ce in katange shi da ita.
Amma ina tunanin ko da ta hanyar da bai dace ba?
Ko da za a zage ni ne, ni dai abin da na sani kawai shine na biya wa su buƙatarsa.
Ita ce take kira ko?
Ita ce. Hello Minal.
Yaushe za ka haɗa ni da na Ladidi?
Baka ce komai ba.
Mama, idan da maganar Ladidi da yake cikin zuciyata karatu ne ko wani littafi da aka rubuta, na tabbatar da zuwa yanzu kin haddace kowane shafi da yake cikin shi. Domin dukkanin wani abin da zan faɗa kin riga kin san su.
Ka san me yasa ne maka haka?
Na sani.
Za ka iya faɗa mun?
Saboda kina so na ne, kina son farin ciki na.
Kana tunanin bayan ni akwai wanda ya fi ni son ka a duniya?
Idan da a ce akwai wani mahaluki namiji ko mace da yake min rabin son da kike min a duniya, da na yi ma kowa zan rama.
Saboda haka, kakka yi musu akan abin da zan gaya maka.
Menene abin da za ki faɗa min? Ni kuma Allah da ba zan yi miki musu ba.
Sakatariyar muke jira?
Ita muke jira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da wannan lokacin sa.
Barkan ki dai. Hakin shirya kenan.
Na shirya mu je.
Ki ga Ladidi ba ne?
Ai da yake ban san ta ba. Ladidi.
Ashe da kin sani.
Ita ce zan aura insha Allah.
Aure kuma?
Insha Allahu kam.
Yanzu haka wannan tafiyar da za mu da na ce ki raka ni zuwa gada ne. Neman aurenta za mu je yi.
Aure kuma?
Ƙwarai da gaske.
Mai je kan mai dare.
Gaskiya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ladidi ce za ta mun ƙwace?
Mama.
Na'am.
Na ga kin yi shiru ne, kuma yin shirinki alamu ne na sauyawar ra'ayinki.
Ka san ni sarai.
Sosai ko mama, ai babu sanayyar da ta kai ta ɗa da mahaifi. Ina tsammanin za ki mara ma ɗanki baya ne akan abin da yake so.
Idan na tsaya akan abu ɗaya ba na sakewa. Saboda haka ka rabu da Ladidi.
Rabu da ita? Ladidin?
Ƙwarai kuwa, na ce ka rabu da Ladidi. Wannan umarni nake baka ba shawara ba, da kai da aurenta har abada.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankance yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci Sai murna ta koma ciki. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya ga haka, ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam, masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki, za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ban biya kuɗin wuta ba? Me amfanin application ɗin da yake wayar Hauwa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
A matsayina na shugaba kuma mai kishin ƙasata, musamman arewacin Najeriya, a kullum tunanina da nazarina me zan kawo al'umma domin su samu sauƙi kuma su yi alfahari da ni da kuma kamfanina. Hakan ce ta sa muka kawo muku Pay Money. Sabuwar hanya ce ta sayan data mafi sauƙi da kuma inganci, ko katin waya ko kuma biyan kuɗin wuta.
Za ka iya tura kuɗinka zuwa kowane banki da kake da buƙata.
Sauya airtime zuwa kuɗi, wato airtime to cash. Tura kuɗi daga wallet zuwa banki. Wani abin burgewa, idan ka sa kuɗinka babu charges a ciki da kuma gurin turawa.
Da shi nake saka katin waya, kuma da shi nake ba wa madan ɗina kuɗin cefane.
Maza ku yi rajista da www.paymoney.ng ko kuma mu sauke ta a Play Store domin morewa rayuwa.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah.
Mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah.